Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره العظيم. A ‘yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko gaya muku hanyoyin arziki da garurukan arziki da sana'o'i da sunayen da ya kamata ku sa ma jarirai da kwas na karatu don samun ɗaukaka da buɗi a rayuwa, da kuma gaya muku kalan tufafi da ake sawa na kowane ɗan adam, na burjin kowane ɗan adam, da sadakan da kowane mutum ya kamata ya yi, da sunan Allah, da lokutan sa'a da kuma ranaku don samun ɗaukaka duka, saboda mafita ga daga cikin matsalolin da ake ciki. Kamar yadda muka sani, a baya mun yi bayani akan fassarar mafarki kala-kala, daban-daban, da masu daɗi da marasu daɗi. To yau za mu yi fassarar mafarki, yau za mu kawo muku fassarar mafarkai su ma masu yawa insha Allah, daidai abin da ya samu, daga ɗaya zuwa abin da ya sauƙaƙa. Da farko dai wanda ya mafarkin kaza, wanda ya kama kaza, wato zai auri, wato wanda ya kama kaza, wato zai auri, ya mafarkin kaza, ya mafarkin gashi ya kama kaza, to lallai zai auri mace ce fara kyakkyawa mai usuli, ko da ma mafarkin kazan ya yi. To in Allah da zai mafarki zai kama, zai auri mace kyakkyawa fara mai usuli, amma kuma matan ba ta da cikakken hankali. Sannan kuma mace ce mai tsafta, tana yawan haihuwa, wato tana yawan haihuwa sosai. Sannan kuma wanda ya mafarkin tantabaru, to shi kuma lallai zai auri wata mace mai siffan Fulani, ko ta kasance Bafulatanan ko mai siffan Fulani, amma ma'abociya ilimi ce sosai. Sai dai kuma za ta dinga mai wani abu wanda zai ga baya so. Ita kuma wancan na mafarkin kazan za ta dinga mai abubuwan da yake rashin tsaftar shi ne kawai abin da matsalanta, amma duk wani nagarta da ake nema na ‘ya mace tana da shi, kawai tsafta shi ne za a rage ta da shi. Sannan kuma wanda ya mafarkin farin maciji, wannan lallai yana da ruhani, ko kuma Allah zai mallaka mai ruhani. Sannan wanda ya mafarkin sojoji, to lallai wannan shi kuma maƙiya ne gaskiya. Wanda ya mafarkin ƙadangare, shi ma maƙiya ne. Wanda ya mafarkin kada, to lallai zai hulɗa da manyan mutane masu faɗa a ji. Wanda kuma ya mafarkin ƙwari irin su guza, wanda ya mafarkin irin su damo, da wanda ya mafarkin damo, to lallai shi ma zai samu alkhairi, amma ya kula ana shirin mai wani sata haka. Sannan wanda ya mafarkin shuwagabanni kamar irin su shuwagabannin ƙasa, irin su gwamnoni, sarakuna, to idan shugaban da kai mafarkinsa mai kyauta ne, to kai Allah zai maka ɗaukaka wanda lallai za ka silan wannan ɗaukakan naka, kai ma za ka zama mai kyauta. Idan kuma mai rowa ne, to Allah shi kyauta, ko da kana da kyauta, kyautan za ta ɗan yi ƙaranci. Sai ka ji da ana cewa wane akwai kula, to amma yanzu kuma abin dai ya ja baya, sai ka je gidansa ma a yi ta jira dai ba wani labari. Allah ya sa, Allah ya kiyaye. Sannan kuma wanda ya mafarkin, wanda yake da kuɗi sai mafarkin kuɗinsa ya ƙaru, to Allah ya kyauta, karayan arziki ce, to sai ya tare ta da addu'a zo da sauƙi. Wanda kuma yake tsananin talauci ya mafarkin kuɗi ya samu mahaukatan kuɗi, to kuɗin ne zai yi. Sannan kuma wanda kuma yake cikin talauci sai ya sake mafarkin ya ƙara shiga talauci, to lallai kuɗin ne shi ma. Sannan wanda ya mafarkin Wanda ya mafarkin wato ƙwan kaza, to lallai zai samu dukiya mai yawa in dai ba balagurbi ba ne. Wanda kuma ya mafarkin kyakkyawan mace, mace wacce take kyakkyawa, to lallai zai samu duniya ne, zai samu dukiya. To ana mai gargaɗi da lallai ya ji tsoron Allah da wannan dukiyar nasa. A dukiya ne zai samu, amma ana mai saboda duniya, saboda ruɗin duniya. Duniya dukiya ce wanda in bai da gaske ba duniya za ta ruɗe shi. Sannan kuma wanda ya mafarki yana cikin kyakkyawan mota, to lallai zai tara dukiya, zai kuma amfana da wannan dukiyan. Wannan dukiyan zai kai ga zai amfana, kuma wasu ma za su amfana da wannan dukiya. Ma'ana zai wadata, wasu ma su wadata da wannan dukiya nasa. To wanda ya mafarkin zakara, to mutum zai zama mai riƙon addini da sunna. Wato wanda ya yanka zakara kuma, to wanda kuma ya mafarkin ya yanka zakara, to zai bi hanya ta bid'a, Allah shi kyauta. A cin naman zakara kuma mutum zai samu lafiyar jiki, zai kuma samu taimako ta ɓangaren mata. Eh, lallai idan mutum ya wannan mafarkin cin naman zakara, to lallai zai samu lafiya, sannan kuma zai samu wato taimako ta ɓangaren mata. A lallai kam ko mace ce ko namiji ya wannan mafarkin. Wato wanda ya mafarkin tukunya, wanda ya mafarkin ya shiga tukunya ko ya mafarkin tukunya ɗin, to zai shiga cikin wato a wanda ya mafarkin yana alola, to insha Allahu shi ma biyan buƙata ne zai samu. Wanda kuma ya mafarkin a wato kowane irin ƙwai, kowane irin kalan ƙwai, ko soyayye ko dafaffe, shi ma dukiya ne. Sannan kuma wanda ya mafarkin rake zai samu tsawon rayuwa insha Allah. A kuma wanda ya mafarkin a wato wanda ya mafarkin wato zaki, shi ma ɗaukaka ne, wato zai samu da kuma hulɗa da manyan mutane. A sannan kuma wanda ya mafarkin jirgi, wato mai saukar angulu, wato zai samu buɗi, amma wato buɗi ne wanda zai samu, amma ba mai yawa ba ne buɗin. A wanda kuma ya mafarkin babban jirgi, wato zai yi mu'amala da manyan mutane da samun manyan kuɗaɗe. Wanda kuma ya mafarkin yana sallah, to lallai zai je Saudiya ne insha Allah. Wanda ma ya mafarkin yana zagaye Ka'aba, to insha Allahu shi ma lallai Saudiya zai je. To wanda ya mafarkin furfura, to lallai zai kasance mutum ne mai riƙo a cikin addini, wato mai riƙo da addini da faɗin gaskiya. Eh, ko kai waye sai ya faɗa maka gaskiya. Wanda kuma ya mafarkin yana saman dutse, shi ma ɗaukaka ne. Wanda kuma ya mafarkin wato wanda ya mafarkin mai ciki, lallai akwai wani abu da ake ɓoye mai a ɓoye, ba a so ya sani, kuma zai sani. Kamar mutumin da ake munafunci ne. Eh, kamar ciki, ai kun ga ciki a ɓoye ake samun sa, amma kuma daga baya yana bayyana kowa ya sani. Idan ya bayyana kowa ya sani, za kuma a yi haihuwa. Kun ga ƙarara lallai za a tabbatar da cewa ciki ya samu, an haifi ɗa. To irin wannan abu ne za a mutum na munafunci, na wani makirci, amma kuma zai bayyana kowa ya sani. Sannan kuma wanda ya mafarkin zomo, zai auri mace mai laushin jiki. Wanda ya mafarkin yara, lallai yana tare da wanda suna nuna mai masoyansa ne, amma kuma munafurtansa suke yi, amma daga baya za su dawo su zama masoyansa na haƙiƙa. To bayanan mafarkan suna da yawa, dama mun ce dai za mu kawo su da yawa, sai dai a saurare mu a na gaba insha Allahu za a ji dai mafarkai fassara kala-kala. Da haka muke sanar da masu buƙata a fassara musu nasu mafarkin, za su iya bibiyan mu, za su iya tuntuɓar mu insha Allah ta wannan lambobi. Insha Allahu za mu gaya musu ko ta WhatsApp ko kira. Sannan kuma masu buƙatar a fassara musu tafin hannu za su iya kiran mu su gaya su turo mana zanen hannu ta WhatsApp, ko kuma su kira mu kai tsaye su gaya mana zanen hannu, ko kuma da dai wasu bibiye mu ta pejin mu na Facebook mai suna gidan fassarar tafin hannu na Mubarak M Sani TRK.
Ko kuma masu buƙatar fassarar mafarkin su ma za su iya tuntuɓa. To sannan da masu buƙatar dai sana a gaya musu duk wasu dai shawarwari na rayuwa da ya danganci ɗan adam, insha Allah za ku iya kira. A sannan kuma masu buƙatar zobe, akwai mai aiki ɗaya ɓangaren kariya, akwai mai aiki uku ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini, akwai mai aiki 100 ba ɗaya. Ayyukansa suna da yawa, 100 ba ɗaya ne. Duk nau'i na buɗi da kariya yana yi da kowane ɓangare insha Allah, kuma bai da makari. Sannan kuma akwai mai kadimi wato ruhani wanda yake kawo fasaha akan duk abin da ka sa a gaba, za ka ga fasahanka ya bambanta da na mutane. In kai ɗan kasuwa ne, fasahanka zai bambanta da na wasu 'yan kasuwa. In kai ma'aikaci ne, aikinka zai bambanta. In kai sarki ne, salon mulkinka, duk abin da kake sa a gaba sai salonka ya bambanta da na mutane. Shi kuma na kadimin, akwai baiwa sosai a tattare da abun, kuma ba kauce hanya ba ne, ba wai aljani ba ne ko wani abu na kauce hanya, babu kauce hanya a ciki. Sai dai sunayen Allah muke aiki da su da ayoyin Ƙur'ani. Sannan kuma masu buƙatar wanda yake ba mai hatimi ba haka na dutse, to akwai muna da shi wanda in ka sa a hannunka ba za ma a san me a hannunka ba, mai kwalliya. Sannan masu buƙatar sabulu na farin jini da kwarjini da ɗaukaka da samun zaman lafiya a gidan miji, ko samun zaman lafiya da mata, ko neman mijin aure, ko neman matan aure, ko neman ɗaukakan kasuwa da dai ko karya sihiri da dai sauransu, to ga sabulu muna da shi. Sannan kuma ga na turarensa shi ma dai haka ne, yana irin wannan ayyukan. Sannan kuma masu buƙatar maganin sanyi wanda sanyi ya dame su na mara da dai kowane irin sanyi, insha Allahu ga maganin sanyi garanti muna ba da shi. Akwai na kama ruwa, akwai kuma wanda ba na kama ruwa ba, suna nan kala kala. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Batun ƙarya mai takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK na.